Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 12. Kamar kullum, Mom ce da Yusra ana ta girki. Kamal ya shigo, alama bai daɗe daga tashi a barci ba. Cikin kulawa Yusra ta kalle sa sannan ta ce, "Ba dai yunwa ba?" Ya wani turo baki, "Shi nake ji." Da sauri Yusra ta haɗa masa breakfast ɗin da suka yi, sannan ta kai masa kan dining. Sai da ya zauna tukun ta fara serving ɗin shi. Mom dai sai kallon su take yi, gaskiya sun iya kula da junansu tsakanin ɗalibin da malamin. Ta rasa wa ya fi kula da wani. "Ka yi sauri za mu school." "To," ya ce, saurin kuwa yake, ita kuma ta tafi zuwa shiryawa. Sai da ta ƙure tukun ya fara cin abincinsa. Wani shauƙi da annashuwa ke kama sa duk lokacin da yake tare da ita. Sam baya so ta yi masa nisa. Ga shi dai kallon nata ba ƙaramin illata shi yake yi ba, duk wani abu mai amfani a jikinsa sai ya motsa. Tafiya suke yana riƙe da jakarta, ita kuma tana gaba yana biye da ita. Takunta yake ji kamar a kan ƙirjinsa take takawa. Dad da Baba su ma fita za su yi suka hangi yaran nasu, ido suka zuba musu, kowa da abin da yake tunani a rai. Gaskiya yaran sun burge su, sai hirarsu suke yi cikin nutsuwa. Kamal ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sai da ta zauna tukun ya ɗaura mata jakarta a kan cinyarta sannan shi ma ya shiga. Sam ba su kula da su Dad ba, don su kansu kawai suka sani a irin wannan lokacin. Special One School. Da sallama ya shigo, ta amsa sannan ta ce, "Yauwa, daman kai nake jira. Lafiya?" Ya ce mata, "Eh, zo ka gani, tun ɗazu wannan banzan system ɗin ke bani wuya. Zo ka gani." Ta bayanta ya zagayo sannan ya duƙa, wani irin ƙamshinta ne ya yi masa welcome bisa hancinsa. Ya matso sosai, sai dai jikinsu baya haɗewa. "Yauwa, ka gani ko abin da yake yi min?" Wani irin numfashi yake saukewa kusa da wuyanta, tana jin ɗumin a wuyanta. Ƙarasawa tukunna. Da sauri ta juyo tana kallonsa, idonsa kan gurin da take nuna mai, sai dai kana ganinsa ka san hankalinsa baya gun. Kiransa ta yi, sai da ya matsa tukun ya kalle ta da idonsa wanda suka zama irin na mara lafiya. Gashi sun ɗan yi ja. Ta ce masa, "Baka da lafiya ne?" Cikin jarumta ya ce, "Anti, baki da lafiya, yau ma na sake yardarwa kaina kuma, don Allah ki zo mu tafi. Zaman mu a nan akwai matsala. In mun je gida zan baki tawa ki ƙarasa." Sai da ya kalli ƙirjinta tukun ya lashe leɓensa da suka jima da bushewa. Kafin ta yi magana ya ɗauki jakarta ya yi gaba. Ta bi shi da ido, sai ka ce mai iska haka Kamal yake. To wai ma me yake damunta da zai wani ce ba ta da lafiya? Suna mota ne take yi masa tambayan, "Me yasa kake cewa ba ni da lafiya?" Gani yayi ya kamata ki je asibiti su duba ki da ni. Dan ko tantama babu ba ki da lafiya. "To menene yake damuna?" "Ai su ne za su gaya miki ba ki da lafiya, ni ai ba doctor ba ne." Ya faɗa yana murmushi ganin bata je Ghana ba. Haka da suka je gida tana ta tunanin wani irin cuta Kamal yake nufi tana da shi. Masha Allah, yau ne su Kamal suka kammala jarabawarsu ta fitowa, wato graduation. An yi walima, an ci an sha, an ɗau hotuna tsakanin malamai da ɗalibi, haka malamai da malamai. Shi dai Kamal yana kusa da sexy aunty shi. Yadda mai yin pic ɗin ba haka yadda mai yin pic ɗin duk inda za shi baya barinta ta yi cikin ɗalibai ko malamai, duk wanda ya nemi no ɗinta ƙiri-ƙiri yake hanawa ko ya ba da tashi, don wayarta ma yana hannunsa. Sai wani haɗa fuska yake yana dokawa wani harara, don ya kula idon guy ɗin duk inda yayar tasa ko antinsa ta yi za ka ga yana binta da gani. Cikin ƙosawa Kamal ya ce, "Mu tafi ko na gaji?" "Kin gaji?" Yusra ta ce, "Tab, babu wata gajiya da na yi, sai dai ko kai ne za ka tafi. Amma ni ai sai an gama zan tafi." Kayan jikinta kawai ya bi da kallo, riga ne da siket, kuma gyale ta sa ba hijab ba. Sake kallon wannan mutumin ya yi, da alama yana jin daɗin kallonta, wani irin zafi ne ya yi masa diran mikiya a ƙirji. Ji ya yi yana neman faɗuwa don jiri yake ƙoƙarin kama shi. Ya sake magana, "Mu tafi," sai ga wannan guy ɗin ya yo gurin. Kafin Kamal ya yi yunƙurin wani abu har guy ɗin ya ƙaraso. "Hi," ya ce yana wani yatsuna fuska. Kamal shiru ya yi yana kallon Yusra ko me za ta ce.
Fuskar nan kamar ba tashi ba, ita ma shi ta kalla sannan ta ce, "Kamal, mu tafi ko?" Da sauri ya ce, "To." Suka tafi. Kamal ya tusa ta a gaba, sai wani kare ta yake, gani yake kamar guy ɗin zai gane masa hips ɗin malamar tasa. Sai da ta zauna ya rufe ƙofar suka fita daga cikin school ɗin. Shi ma ji yayi yana mamaki wannan wulaƙancin da aka yi masa, shi fa babu wata mace da ta taɓa yi mai irin wannan, sai dai za ta gane kurenta, za ta san shi ɗin waye. In ji saurayin kenan. Suna kicin ita da mom suna ta girki, sai hira mom take jan Yusra da shi, don har yau bata saki jikinta da mom ba. Da sallama ya shigo sannan ya ce, "Mom, sannu da aiki, yayata sannu da jagwalgwala aiki." Banza ta yi masa don tun da ya yi kandi wani rashin kunya ya tsaye mata. Ita abin da ma yake bata mamaki shine sai yana mata maganar kamar wani yayanta. Ina zuwa Yusra. To mom, dama jira take mom ta fita ta yi maganinsa. Kamal, tun da kai kandi wani tashan balaga kake ji da shi, wallahi ka kiyaye ni, dan ni kullum a ɗalibi nake ba a ɗalibi kake, ba a canza wa tuwo suna, ni ɗin dai malamarka ce kuma yayarka. Ita fa ta dage sai masifa take, shi kuma yana nan tsaye ya rungume hannunsa a ƙirji yana ta kallon lips ɗinta. Dariya ma take basa, ta dage sai zaƙalƙala masifa take yi cikin sanyi, kai ka ce hira ma take yi. Amma ita a ganinta ruwan masifa take. Sai da ta gama tukun ya ce, "To ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Juyawa ta yi ta ci gaba da aikinta, shi kuma ya ci gaba da kallonta cike da son rungumarta, sai dai babu damar yin haka. Bayan wata 3, yau ta kasance ranar Sunday, Lahadi. Mom da Kamal suna gurin Iya. Kamal tun da ya tashi da safe yau bai ga sexy antin shi ba, ji yake kamar ya ɗau tsawon wasu shekaru ne bai ganta ba. Iya da Mom suna ta hira, shi dai hankalinsa na ga ƙofar ɗakinta, jiran fitowar ta yake don zuciyarsa ji yake kamar a kumbure take. Samira ce ta fito, kamar jira yake ta fito. "Yauwa beauty mu, zo ki ji." "To yaya Kamal, ai ni na yi fushi da kai," ta faɗa yayin da ta zauna a cinyarsa. "Kai beauty mu, me nai?" Ta wani juya ido tukun ta ce, "Jiya ka ƙi zuwa da ni unguwa." "To yi haƙuri. Ina yayarmu take?" "Ayya antinka?" Ya ce eh cike da nutsuwa da ƙosawa. "Yaya Yusra ba ta da lafiya ne, sai kuka take yi." Bai bari ta ƙarasa ba ya wani zabura ya yi hanyar ɗakinta kamar wanda zai tashi sama. Ko sallama bai tsaya yi ba ma, bare wani buga ƙofa, turo ƙofar ya yi. Yau ne rana ta farko da ya fara shiga ɗakinta. Ƙamshi da yake ji ne a jikinta kullum shi ya yi masa maraba. A tsakiyar gado take tana barcinta, ta rufe jikinta duka har kanta. Da sauri ya ƙarasa, sai dai ya yi tsaye, to yanzu tashinta zai yi ko ya bari sai an jima? Ji ya yi ta ce kamar cikin wata iyar murya, da sauri ya yi gunta. A bakin gado ya caskare, "Ya jikin naki, da sauƙi?" Ta ce, "Menene yake damunki?" Ya faɗa kamar zai yi kuka, don ji ya yi kamar ya dawo da shi jikinsa. Sai da ta yi masa murmushi tukun ta ce, "Zazzaɓi ne." "Sannu, ki tashi na kawo miki magani." Ta ce, "Na sha, wa ya baki?" "Mom ce." Da mamaki yake kallon ta, dama mom ta san ba ta da lafiya? Kai ta kaɗa masa, shine babu wanda ya faɗa min. Ni na ce kar su gaya maka, yanzu ka fara yi wa mutane rigima. Cikin zolaya ta yi magana, shi ma murmushi ya yi. Haka ya yi ta janta dai. Haka ya yi ta jinyarta, kowane motsi ta yi kan idonsa ta yi. Kan idonsa ta yi bacci, ya tashi yana a gurin ya yi sallah. A gurin ya yi sallah, ya ƙi tashi ya tafi masallaci. Da rana ma ƙin cin abinci ta yi, lokacin ya tafi sallah, yana dawowa ya samu Iya na fama da ita. Abincin ya karɓa, Iya kuma ta fice tana cewa lallai ya bata ta ci. "Anti, anti ta, please ki zo ki ci kin ji?" Shiru ta yi masa, kan gadon ya hauro, sai da ya zo dan nesa da ita ya ɗau cokali ya ci abincin, ya wani lumshe ido, wai wai daɗi, har da wani suɗa baki. Dariya ya bata sai ka ce zai yi wa yarinya wayo, yadda take dariyar ya sa shi jin wani abu na taso masa. Abinci ya kai bakinta, ta kalle sa, shi ma ita yake kallo, a hankali ta buɗe baki. Yauwa ya saka mata, ya bi bakin da kallo, tsigar jikinsa duk ta tashi.
Baki ya cije, haka ya daure sai da ya ga ta kau da kai tukun shi ma ya ci sauran. Kallonsa take, duk ya yi sanyi da shi. Kamal ta kira sa bai dago ba. Amma ya kalle ta, me yake damun ka? Na ga kamar baka da lafiya. Ji fuskar ka kamar ta kumbura. Shiru ya yi mata. Zan tafi sai an jima, in na warke za ki gani, in kuma ban warke ba sai da safe. Baka da lafiya ne? Eh, amma ba sosai ba, in wannan ne na saba da shi. Za mu yi magana da kai, ki bari sai gobe. Me yasa? To ki kira Samira, don gaskiya in ni da ke ne da matsala, ya faɗa yana mai kallon lips ɗinta. Ya juya domin fita, da kallo ta bi shi har ya fice. Jiki kam ya yi sauƙi sai godiya, har ta fara sauran aikace-aikacenta. Ita yanzu lamarin Kamal yana ba ta tsoro, kullum suna tare suna fara hira zai ce ta kira Samira don da matsala zaman su tare. Yauwa Kamal, in ji Dad, sannan ya kalli Mom ya ce, kin gaya masa saƙo na? A'a, daman so nake in ka dawo sai mu yi masa maganar tare. Sai da Dad ya yi gyaran murya tukun ya ce, na ga result ya yi kyau, masha Allah, kuma na gama yi ma duk abin da ya kamata na ci gaba da karatu a UK. Zabura Kamal ya yi sannan ya ce, Dad, ba aure ka ce za ka yi min ba? Dad ba har mom za ta yi magana. Tare suka ce, aure? Dad and Mom, wallahi shi nake son yi, in ya so sai na je na yi karatun, ina dawowa sai a yi biki. Dad ne ya yi juriyar tambayarsa ko yana da wacce yake so. Sai da ya kalli Mom tukun ya ce, eh Dad, ina da ita. Daidai Baba ya shigo shi ma, bayan ya zauna Dad yake gaya masa ga abin da Kamal ya ce. Baba ya ce, ai hakan yana da kyau, tunda ya ce auren yake so to fa gaskiya a yi masa. Dad ya ce, to shi kenan, amma yanzu dai wace ce ita kuma a ina take? Sai da Kamal ya kalli Baba ya sunkuyar da kai ya yi shiru, shi ake jira ya ba da amsa. Kowa shirin ya yi, Kamal suke jira, Mom da gabanta ne ke faman faɗuwa, Allah ya sa wanda take tsammanin ita Kamal zai ce yana so. Dad ne ya kasa haƙuri da shirun Kamal sai da ya ce, kai muke sauraro. Sai da ya gyara zama ya kai kallonsa kansu, duk shi suke kallo. Wani wawan faɗuwar gaba ya ji yana mai addu'ar Allah ya sa su yarda da wacce zai kawo maka. Muna fa da aikin yi, in ba za ka yi magana ba tashi ka ba mu guri, cewar Dad. Baba ne ya ce, a'a, ku yi haƙuri, ku masa a hankali zai faɗa. Kamal muna jin ka, in ji Mom ta faɗa cike da fargabar me zan ce. Sai lokacin Kamal ya ce, kuma fa ina son ta, ba wata bace illa Anty Yusra. Cike da mamaki Baba da Dad suke kallon sa, banda Mom da ta yi ajiyar zuciya, dama ta san za a rina tun ranar da ya yi zazzaɓin nan, ta san ya kware a san antinsu. Su Dad ne suka dubi juna shi da Baba, al'ajabi ne da murna suka bayyana fuskar kowa. Masha Allah, abu ya yi kyau, in ji Baba. Ai wannan babu wata matsala, tunda ita ma na bi ta na yi rarrashin, na yi faɗin har barazana na yi mata. Amma ta ƙi fito da miji, ashe dai ga mijin yana gida. Mom ce ta ce, gaskiya mun ji naka ra'ayin, saura ita Yusra. Gabansa ne ya faɗi, da sauri ya kalli Mom, gaskiya ya firgita da kalaman Mom. To kenan in ta ce ba ta son shi kenan ba za a ba shi ita ba. Gumi ne ya karyo masa tun daga goshinsa har tsinin karan hancinsa, ga wasu na tsatsafo masa da dukkan sassan jikinsa. Dad ma ya ce, gaskiya ba za mu yi shiga hakkinta ba sai ta amince tukun. Baba zai yi magana, Dad ya ce, hakan shi ne adalci, kuma don Allah kar ka takura ta, ina neman wannan alfarman, sannan ka ce wa Kamal ya tashi ya tafi. Haka ya tashi ya fice kamar wanda iska take yawo da shi, gun Yusra ya nufa. Ɗakinta ya tura, don yau kowace rigima ne sai dai a yi, don ba zai iya jure duk wani abu da zai sa ya yi nesa da ita ba. Bayan tafiyar Kamal, su Dad ne suka juya magana cike da farin ciki, sai dai wani ɓangaren na zuciyoyinsu suna mai fatan Allah ya sa Yusra ma haka. Dad ne ya ce, gaskiya Malam Adamu, kai ma ya kamata ka yi aure. Baba ya ce, insha Allah kwanan nan zan yi. Mom ta ce, ya kamata ka. Dad da Baba suka fita, Mom kuma ta ci gaba da juya zance sannan ta ce, Allah ya daidaita tsakaninsu. To nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai in Allah ya haɗa mu a babi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing.